A ƙarshe dai Murja Ibrahim Kunya ta yi nasara akan hukumar Hisba. Batun soyayyar Bashir Ofisa da Tabita na neman zamewa rikicin addini. Bayan kwashe sama da shekara 2 ana ɗauki ba daɗi tsakanin hukumar Hisba da kuma fitacciyar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya. A yau dai kotu ta yanke wani hukunci da zai daɗaɗa wa ɓangaren Murja Ibrahim Kunya, inda kotun ta ce hukumar Hisba ba ta da hurumin kama Murja. Babbar kotun jihar Kano ce mai namba 11 ƙarƙashin mai shari'a Nasir Saminu da yanke hukuncin kan ƙarar da Murja Ibrahim Kunya ta kai hukumar Hisba da kwamishinan 'yan sandan Kano da asibitin Dawanau da kuma alƙalin kotun shari'ar Musulunci na Kwana Huɗu. Mai shari'ar Nasir Saminu ya ce hukumar Hisba ba ta da hurumin kame ko bincike ko gurfanar da wani mutum a kotu. Ya ce aikin Hisba shine wa'azi, amma batun kama mutane wannan cushe aka yi, amma babu shi a doka. Kotun ta kuma yi watsi da gurfanar da Murja da aka yi a kotun Kwana Huɗu, inda ta ce hakan ya saɓa wa doka. Mai shari'an ya kuma ba da umarnin cewa a gaggauta baiwa Murja Ibrahim Kunya wayarta da kuma katin cirar kuɗinta na ATM. Kotun ta kuma umarci Murja Ibrahim Kunya da ta biya 'yan sanda da asibitin Dawanau naira 200,000 kowannensu saboda ta gaza kawo laifin da suka yi mata a kotun. Amma a ƙarshe mai shari'an ya umarci kwamishinan 'yan sanda da ya kama Murja muddin ta aikata wani laifi da ake tunanin ya saba da addini ko al'ada. To Allah ya kyauta. Sai kuma batun soyayyar Bashir Ofisa da kuma Tabita, wanda abu da ya faro kamar wasa amma yana shirin ya zama wani abun magana na cece kuce. Tabita dai ita ce wacce a lokacin ambaliyar ruwan Maiduguri ta fito ta yi wani bidiyo wanda bidiyon ta ya tafi viral matuƙa, mutane suka ganta. Tun daga nan sai ta sanu a shafukan sada zumunta. A nan fa Bashir ya ganta ya ce ya ƙyasa, ya ce ya ga matar aure. Abu kamar wasa shi kenan ya ƙudiri aniyan tafiya birnin Maiduguri, garin da Tabitan take. Haka kuwa ya niƙe ƙari ya yi takanas ta Kano sai da ya sauka a birnin Maiduguri don ya ga wannan sahibar tasa.
To, jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, na yi farin ciki sosai. Yau ga ni ga Tabita. Na gode wa Allah, dama na yi tattaki na zo tun daga Kano zuwa Maiduguri wajenta a saboda ita. Kuma ta gani kuma mun tattauna da ita muhimman abubuwa.
Ka gani, ni ban gani.
Ina godiya ga Allah, ina godiya da kuma makusantanta waɗanda suka bani damar ganinta da kuma waɗanda suka bani gudunmuwa. Abokanai na sojoji da 'yan sanda kai sosai ma da kuma mutane suka kawo min abinci, kuɗi,
Me da me? Shi ne baka bani ba.
Turaren wuta, duk na gode wallahi. Ina nan a cikin jaka, ai ba naki ba ne ko ba haka ba ne ba?
Ina rabona?
Ni dai na gode miki, na gode wa kowa da kowa, ina yi wa kowa fatan alkhairi.
Ashe ba
Ke kuma me za ki ce game da ƙoƙari da kuma gudunmawa da Bashir Officer?
Ni dai jama'a na ga Bashir, ina Bashir in gashi nan na gan shi. Shikenan.
Shikenan fa kamar zance ya wuce, masu mutu fatan alkhairi suna ta kai. Kwatsam sai aka ga wasu daga ɓangaren Kiristoci na ƙalubalantar wannan soyayya. Wasunsu ma har kausasa harshe suke yi suna cewa ana kiransu da arna, amma ita Tabitan da ke bata da hankali ta biyo masu kiransu da wannan suna.
Da sauri-sauri ba tare da ɓata lokaci ba. Tabita, mun san kina da ilimi, ilimin addini da ilimin boko da ilimin rayuwa. Mun san kawai kina having fun ne, amma ya kamata mu gargaɗe ki in ma kina tunanin making wannan mistake ɗin. Shine ya kamata ki sani cewa tsakanin Musulmi da Kirista a Najeriya babu bayanin aure. Ga dalilinmu. Dalilinmu ko shine duk Kirista da ta auri Musulma har ta mutu, Musulmi ko Musulma ana mata kallon arniya ne ko kafira. Yaranta da ta haifa suna mata kallon arniya ko kafira. Yan uwan mijinta da ta aura suna mata kallon kafira, arniya ne. Ba ma nan ba ne matsalar yake, matsalar abun da yake, ƴaƴanki idan kika haife su, su ma suna ma iyayenki kallon kafirai ne, suna ma iyayenki kallon arna ne. Amma cikin Alkur'ani akwai gun da ya nuna cewa idan wani abun ta juyo, wannan yaran naki da kika haifa za su kashe iyayenki, za su kashe ƙanninki, saboda menene? Addinin su ba ɗaya ba ne, akwai jihadi. So muna kiran a ƙwaƙwalwanki, we are calling attention cewa ki san abin da kike yi. Ba mu hana yaran Christian su having affairs da yaran Musulmi ba, to amma ya kamata a ce.
Komai yana da boundary. Muna kiran attention naki a matsayin mu na matasa na Christian na arewa cewa ki san abin da kike yi. Ke da kike Maiduguri ma, ki ya kamata a ce za ki faɗa ma mutane illan wayannan mutanen. To amma abin da ke ba mu mamaki, sai mu kusan kamar kina so ki manta da illan su, a kina you want to be kamar sa su brainwashing naki. So we are calling your attention cewa wannan abin da kina yi ba zai Ido ba.
To bari mu gaya maka gaskiya. Yadda kake tunanin ka isa da yarinyar nan, kun isa ku gaya mata, haka mu ma tsakaninmu da Bashir mun isa mu gaya mai. Na farko, yadda kuke tunanin wai kai ya aure yarinyar nan ko menene menene, mu ma ba barin shi za mu yi aure ta ba. Kuma in baka sani ba ma, bari mu gaya maka, comedy ya je da yarinyar ku. Kar ka ɗauka wai san teke. Yadda ka san biri haka ya ɗauke ta, birin wasa. Yau ya tafi neman content ne a Maiduguri, followers yake nema. Mu mun sani, billahi azim ba san teke ba. Saboda in mata ne a arewacin Najeriya akwai su a Kano, babu kalan macen da babu a Kano. Billahi azim wasa ya tafi da yarinyar ku. Sannan na biyu, barin gaya mu ku musulmai tukunna da kuke zuwa kuke mana bad comment idan muna tanka ma wayannan kafiran. A koyaushe mu a TikTok akwai ire-iren wayannan yaran da ke cin zarafin addinin mu sama da mutum 100 wanda ina following ɗinsu. Ba wai following ɗina suke ba, ni nake bin su saboda ina ganin abin da suke wa addinin mu. Ba lallai ni ina bin su kai kana bin su ba, ba lallai ku kuna ganin su ba. Ku musulman mu, abin da kuka sani, masu zuwa kuma na bad comment in mun yi magana ku ce ba mu son zaman lafiya, ba ma son kaza kaza, ba daidai ba ne. Ku ba ku following din wanda ke cin mutuncin addinin mu kuna gani ne. Mu kuma muna following din su muna gani. Babu yadda za a yi suna tunanin su tsageru ne, suna da baki su fito kullun addinin mu ne abin aibatawa. Yadda suke iya saka data su kafa kansu kyamara, mun iya kuma ba za mu fito defending addinin mu ba. Ƙarya ne wallahi. Na biyu, banda lalacewar rayuwa ma, da lalacewa ma, wai a ce yan iskan gari irin mu ne wai za mu fito muna kare addini. Me ya janyo haka? Su malaman da ya kamata su tsaya su yi hidima wa addinin nasu da suka yadda su malamai ne, suna can suna wa juna raddi, suna kafa juna, suna tsine wa juna tsakaninmu. Dole arni ya samu dama ya kafa musulmi, ya faɗa abin da ya ga dama, ya aibata addinin mu, ya zage mu, ya mana jam'i, ya kafa malaman ya zaga. Saboda malaman mu muka ba da, ku kuka ba da ƙofa. Hanyoyin da ya kamata ku bi ku kare addini, kuna can kuna raddi. Kafin ka ga wa'azin malami guda ɗaya, sai ka ga wa'azin raddi guda 50. Malamai yanzu kullum burin su hau social media, waye soke su mai raddi. Babu lokacin gaya mutane waya Allah. To mu irin wayannan arnan daidai muke da ku. Mu Allah arna ya kira ku kafirai ma ya ce muku. Qul ya ayyuhal kafirun. Kafirai aka ce muku, babu arna. Baraga muku muke ce muku arna. Mu duk mutumin da baya sallah, in dai baka sallah, mu kafiri ne kai a wajen mu. Babu ruwan mu da wani wani arne, wani kirista, arne arne ne. Duk duniya abu biyu muka sani: sama, ƙasa, wuta, aljanna. Sama, ƙasa, wuta, ruwa, kafiri, musulmi, komai biyu ne: mutuwa, rayuwa. In kai ba musulmi ba ne, to kafiri ne kai, arne kenan. Kuma wannan yarinya mu ma ba za mu bar shi ya aure ta ba. In kana tunanin ka samu dama ka aibata addinin mu, mu ma ba comedy ya je da ita. Billahi azim ƙarya ne, aikin banza, aikin wofi.